Yawwa. Kwanaki kwana biyu uku baya na kira aka ce baka ji daɗi ba.
Wallahi haka ne, wanda lafiya.
To Allah ya ƙara.
Na yi to asibiti.
To na'am, Allah ya ƙara sauƙi.
To amin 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 kuwa.
Yawwa, sunana Ridwan ne.
Kuci Malar Ridwan.
Eh, ina kira ne daga Yola, Adamawa.
Kuci daga Adamawa.
Eh.
Adamawa State.
Eh.
To masha Allah, dan uwa Malar Ridwan.
To na gode.
Na gode, Allah saka mana alheri.
Amina. Dama to ban san commitment ɗinka yanzu ba, amma zan iya ɗan faɗin abun da yasa na kira.
Na'am. Na'am.
Mai yiwuwa in malam ya samu lokaci to.
Bismillah. Na'am, to bismillah, bismillah.
Eh, ni ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne.
Na'am.
Kuma ɗan faida Shehu Ibrahim.
Na'am.
To akwai ɗan page ɗinka da muke bin karatunka kwanakin nan. Akwai maganganu da kake yi na kamar isnadi ga ɗariƙan Tijjaniya baki ɗaya da wasu maganganu dai cikin littattafai namu.
Haka. Eh.
Eh, wanda to gaskiya ina ga kaman mu musulmai haɗin kai muke buƙata kuma ba neman jayayya da juna ba.
Haka ne wallahi.
Eh, to gaskiya maganganu da kake karantowa gaskiya ba daidai ba ne, kuma ba haka manufansu yake ba, kuma ba abun da shehunan suke nufi ba kenan.
Na'am. Na'am.
To karatun ya saɓa sosai da manufan wannan magana da shehun yayi, yadda kake fassara su ba haka suke ba. To amma ina a'a, suna da yawa.
Wasu magana daga cikin maganganun.
Abunda nake so dama magana guda ɗaya ne ko biyu. In dai abunda malam yake karantowa ya gamsu, ya yarda shiriya yake nema, kuma yana so ya shiryar da mutane ne. Ina so ni malam ya yarda ba a waɗannan karatun da yake yi ba kawai, duk abunda a ɗariƙan Tijjaniya malam bai yarda da shi ba, kowanne ne, kowane littafi in dai malaman ɗariƙa sun yarda da shi. Ina so malam ya amince mu zauna mu tattauna a kai saboda fahimtar da al'ummar musulmi gaskiya. Ina so malam ya yarda ko a waya ko call haka yadda na yi, mu ɗauki voice ɗin sannan a sake wa duniya su ji, ko kuma mu haɗu a feji wadda yake so mu yi video hiwar da shi, mu tattauna duk abin da yake da inkari a ciki a maganganun waliyanmu ko ɗariƙan Tijjaniyan kanta asalinta salsala misali, malam ya bijiro da su mu tattauna a kai. In mun gama mu ba shi challenge shi ma a cikin aƙidansu shi ma ya kare. Wannan kawai nake neman alfarma malam yayi, kuma ya sa ranan ko yaushe in har ya amince, ko yaushe, ko yanzu malam ya ce a ci gaba da tattaunawa, minti 5 kawai zan ba shi ne.
Inda ya fito asibiti jiya.
Na'am?
Yanzu ai abin da so na so ka ce magana kaza da na yi ba daidai bace, magana kaza ba daidai bace, magana kaza ba daidai bace.
A'a. A'a, ni ai yanzu ga abin da ka ɗauko kake karanta ya nuna kana inkarin ɗariƙan Tijjaniya ne kanta.
Na'am.
To, don karatun ba ɗaya ba ne, magana da yawa kai. To, inkarin ɗariƙan Tijjaniya, a'a, malam ina so ba,
A to ai abin da ya kamata ka yi mulahazar wasu nukutsatu.
ina so ni to yadda nake so mu yi magana akan ɗariƙan Tijjaniya kanta.
Haka ya kamata.
Ai in aƙidan ya tabbata ne ma tukunna, ayyukanta za a ce ana musu gyara ko? To ina so mu yi magana ma mu tattauna akan ɗariƙan Tijjaniya kanta ko ɗarikun sufaye kanta, daga Allah, daga Ƙur'ani, hadisan manzon sallallahu, maganganun malamai, sahabbai ma tukunna, daga sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, fuqaha'u, malamai salafu sali da waye Ahlus sunna har zuwa yanzu. Mu tattauna mu bi da salsala, mu ɗauki mu dinga kiran isnadi, muna ɗaure wannan ya ɗaure wannan, daga ina ɗarikun sufaye ya fara, maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani kan ɗariku kan sufaye, maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai game da sufaye da ɗariku da Tijjaniya kanta, sannan mu zo maganganun sahabbai, su wane sahabbai ne suka yi sufanci, wane sahabbai ne suka yi magana suka ce a yi ɗarika sun yadda a yi, wane sahabi ne ya yi ɗarika da suna ɗarika ba da wani aiki ba, sannan mu zo muna masa ko kwatance, a'a, da suna ɗarika, wani sahabi ne ya bawa wani sahabi ɗarika, da ya karɓa wa ya bawa, da ya karɓa wa ya bawa, har mu zo kaina ni yanzu, ba wai Shehu Tijjani. Zan ɗaure wannan a karatu in tsaida ɗarika.
Ani yanzu ka zo ta hanya babba. Ai yanzu ya gaji.
Eh, idan na tsaida ɗarika, Na'am.
Natija, in kana son mu fita da natija.
Na'am.
Sai ka ce to wane maganganu kaza da kai, magana kaza, magana kaza, babu ta ko akwai ta, amma ba yadda ka fara, ba yadda ka karanta haka yake ba, ba haka fassarar take ba, ga abin da ake nufi. Wannan shi ne.
Duk abun malam, duk abun da ka karanto ba daidai ba ne. Dukka abun da nake so shine ni ban da zaɓi, duk abun da kake da ja a ɗarikan Tijjaniya na yadda mu tattauna da kai.
To sai ka shiga karwale. Ai ni ga kaga ni ina in ban manta ba ina maganganu ne akan ganin Allah, ɗan da sun ce suna ganin Allah.
Eh, ka yi magana da yawa kamin maganan ganin Allah.
To ai yanzu ni ya kamata kai kuma ka lisa ko muka ce.
To yanzu kana so mu yi magana akan ganin Allah ne?
To yanzu dai ina son je in sallah.
To in kai ni yanzu zan barka kai komai, ina so ka yadda za mu tattauna ko a waya haka, ko a waya haka ka yadda in kira ka, zan kira ko awa 2 ne.
Duk lokacin da ka tashi kai magana, in dai ina fili, ina fili.
Na?
Amma duk tattaunawar da za a yi wadda ta kasance ba wai ana nufin Allah ba, ba wai in gamsu kai gamsu ba, ni ba zan yi ta ba, ba zan ɓata lokaci na ba.
A to ai in ba mu yi tattaunawan ba ya za ka gane ba ana nufin Allah ba?
A'a, ba shi abin da ka nufi ba. Yanzu na farko ya kamata in san wa ma akai. Ka fahimta?
Ya kamata ka san ni ɗan ɗarikan Tijjaniya ne, ɗan faizan Shehu Ibrahim.
In san wa akai. A'a, ba shi ba. Ba shi ba, ai yanzu.
Na yadda mu yi magana akan ganin Allah da kake magana, kake karanto, duk abin da ka karanto ba haka ake nufi ba, kuma a gidanku ana ganin Allah.
A'a, muka ba gani.
To shehunnanku suna ganin Allah, to mu sa rana mu zauna. Zan kare namu.
To
Mu maganganunmu ba a ce ana ganin Allah ba, kai ne ka fassara su da son ra'ayi. Zan kare namu, zan karanto maka naku inda ake ganin Allah ƙuru-ƙuru a zama Allah ma. Zan karanto maka inda ake fana'i a cikin ɗarika, a cikin izala.
Yau ba shi ɗariƙa ba.
Malamanku, shehunnanku suke fana'i su zama Allah ko kuma su fi Allah. Zan karanto kai ma ka kare. Zan kare namu.
To gaskiya babban ya gaji babba yanzu babban abin da wanda
In na kare namu zan karanto naku kai ma ka kare. Ni abun da nake so ka sa mana rana kawai, ka yadda ka sa mana rana ko lokaci ko an jima ka ce nan da awa 1 in kira ka, ko ka ce mu haɗu a pejin ka mu yi bidiyo a buɗe shi live video jama'a su gani.
to To ai abin da ya kamata kai yanzu kai sheki. Ya kamata a ce wanda za a zaunawa da su ne waɗanda an ka sani, kai ba a san ka ba.
Na. Amma ni ɗan ɗarikan Tijjaniya ne, kuma da ka tashi yin ilhadi, da ka tashi wannan challenge ɗin, baka ce su wane da su wane ba, ka ce ƴan ɗariku, kaga ina ciki.
Yawwa, to ai abin da ya sa yanzu kai in zo kila yanzu hujjoji na sun kai naka, su ɗan ɗariƙa za su ce ai ba a ma san ka ba kaza da kaza.
Eh, in suka fi na yadda su ce ba a san ni ba, sai su su zo ka zauna.
A'a, a'a, ba yanzu in ka tashi ɗaya kira ni zan mu je masallaci.
Eh, yaushe kake so mu, in na kira ka dai ina so mu tattauna ne, mu yi hiwar ne kawai da girmamawa.
To in dai ban cikin uzuri, in ban cikin uzuri gaskiya.
To
Yawa, amma yana da kyau gaskiya ku koma ku karanci aqida ta musulunci yadda ya kamata.
mu koma aƙida ta musulunci?
A yana da kyau gaskiya a cikin karanci aqida ta musulunci.
Mu ba musulmai ba ne kenan, mu ba musulmai ba ne. Amma ba Allah ya ce mu ba musulmai ba, ba manzon Allah ba, kai ne ka gane mu ba musulmai ba ne.
Amma ku zo kuna bin shehunan da ba su da rijista.
To shehunan ku in suna da rajista malam, ka sa rana mu tattauna, me yasa baka yadda mu tattauna?
A mu ba mu da shehunai. Babu da shehunai.
To a tabbatar da aƙidun nan a cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah, me yasa ba za ku yadda ba?
Babu inda Allah ya ce a bi Tijjani ko in yafi kowa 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 mazo Allah an ce abi.
Ba eh, mun yadda babu, ka sa rana mu tattauna kawai.
To za ka ni da gawa ta dan uwa a gare ka matsayinka na wanda ka kira ni, yana da kyau gaskiya ka kuma makaranta ka karanci aqidatul islamiyya min alkitabi wa sunnah rasulullahi.
Na'am. Kai a'a, ka sa rana ni ba wannan duka yanzu, to ka yadda mu fara tattaunawan ne?
A ai yanzu ka ga kila kai an ɗauki ka ce wannan ku suna ɗauki sallah, suna ɗauki ku sallah, to mu kuma ba ɗauki wannan sallah.
To yanzu maganan da muke yi kenan, baka yadda aqidan tana cikin hadisi da Qur'ani da hadisan manzon Allah ba kenan.
Gaskiya bai da Tijjaniya tana ciki ba gaskiya.
To shine nace mu tattauna da kai, ka sa rana mu tattauna.
A to kuma to in ka tashi kira ni.
Ko ka sa lokaci, ko in ka yadda yanzu in barka kai sallah minti 15 in buga maka muyi magana.
A to ai ba ka san uzuruka na ba.
To in ka gama uzurin ni abun da nake so ba malam, ka yadda mini kawai, kuna batar da mutane tsakani da Allah, kuna batar da mutane.
Za ka ji kana ji abin da ma yasa abin to kuma wata da mutane kaka kuma
Kuna bata izalan nan naku shekaran ta 40 yanzu, ba wani malami da ya izala duk duniya bayan shekara 40 ɗin nan, babu malami.
wani
Wanda ya ɗauko aƙidan izala ɗin ya rubuta kuke kanta, shi a zamanin shi malaman zamanin ba su yadda shi malamai ba ne, ba su yadda shi malami ba ne.
ba ki masallaci, ba ki masallaci.
Ka gane man Sanusi? Malamin da kuke riƙe da aƙidansa, malaman zamanin shi ba su yadda shi malami ba ne.
To
Mu kuma malaman da muka riƙe duk duniya sun sallama shi malami ne, malaman zamani shi sun ce babu malami irinsa.
Yanzu ka sani.
Kuma ba kwa yadda mu tattauna, sai dai ku dinga hawa platform kuna zagin mu, kuna kafurta mu.
Abin da ya sama ni da ke saboda na ta zo da magana ta hankali da farko, kuma sai da kuma ka kuma magana ta hauka.
Ban kama magana hauka ba, kai kace ba ku yarda da akidan ɗarikan Tijjaniya ba, baya suna ba inda Allah ya ce a riƙe. Nace mu tattauna, kace ba za ka tattauna ba. Kuna tsokanan mu, kuna kafurta mu. In muka ce ku zo mu zauna mu tattauna a warware wannan matsalan, ba kwa yadda, abun na mana ciwo.
Shi Tijjani ma wasan shi ma wasan Tijjani ma cikin musulunci wasan shi.
Matsayin Tijjani cikin musulunci irin matsayin
Ba matsayin shi ba, wasan shi.
Wa ya san shi? ‘Yan ɗarikan Tijjaniya na duniya gaba ɗaya mun kai mutum miliyan 200. Wannan kawai ya ishe ka. Ku izalan kawai, izalan duniya kaf ba ku kai mutum miliyan 100 ba.
Mu wallahi ba mu bin ɗarika kowane ƙaton banza, ɗarika annabi ɗaya muka bi.
Annabi, wa ya gaya maka annabi? Ma'an Sanusi?
Allah ya faɗi.
Wurin Allah, to wa ya gaya maka Allah?
Ba ban gane faɗa mun Allah ba. Shi Allah shi ya faɗi mun Allah.
To a ina ka ga Allah?
Shi a cikin Alƙur'ani.
Wa ya gaya maka Qur'ani?
Manzo Allah ka tana ni Alƙur'ani.
Wa ya gaya maka manzon Allah?
Ya kantar da al'umma ta yi Alƙur'ani.
Eh, to wa ya gaya maka manzon Allah?
Shi Allah.
Allah ne gaya maka manzon Allah? Ina kuka haɗu da Allah? A ina kuka haɗu da Allah?
A cikin littafinsa.
A ina kuka haɗu da littafin? Wa ya rubuta? Manzon Allah ne ya rubuta? Akar maka Allah, dole sai ka bi malami, ati'u Allah wa ati'u Rasula wa ulul amri minkum, dole sai ka bi malami. Ka ji malam? Dole sai ka bi malami. Idan baka bi malami ba, duk wanda bai da malami to yana bin shedani ne, wannan hakika ne. In baka da malami, Ma Sanusi, in baka da malami, baka da shehi, to shedani shine shehinka. Ka gane? Dole sai ka samu wani ya riƙe hannunka zuwa ga Allah.
Ɗariƙan Tijjaniya maƙaryata ne, zindiƙai ne.
Mun yadda ka zauna da mu mu tattauna, sai ka fito mana da zindiƙancin mu. In ka ki kuma, in ka ki za mu haɗu gaban Ubangiji. In ka ki a duniya, in ka ki zama da mu, za mu haɗu gaban Allah. A nan za mu tattauna, za a gane.
Fito a zauna shi ɗahin rubuci ko kuma mai kare from mai kare.
Ba za ka iya zama da ni ba sai da Sheikh Dahiru Bauchi.
Ko from mai kare.
Ya tabbata kai maƙaryaci ne. Inda da gaske kake, ka fito mu zauna mu tattauna. Wannan shine abin da ya kamata. Yawwa. A kwanaki kwana biyu uku baya na kira aka ce baka ji daɗi ba.
Wallahi haka ne, wanda lafiya.
To Allah ya ƙara.
Na yi to asibiti.
To na'am, Allah ya ƙara sauƙi.
To amin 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 kuwa.
Yawwa, sunana Ridwan ne.
Kuma da Ridwan.
Eh, ina kira ne daga Yola, Adamawa.
Daga Adamawa.
Eh.